Maza da yawa suna tambaya na wai shin faɗa yana da kyau a soyayya? Eh, faɗa yana da kyau a soyayya. Me dalilin faɗa is problem solving. Kowa ya gane kuskuren shi saboda soyayya yayi daɗi. Duk lokacin da aka yi faɗa aka jima ba a yi magana ba, idan an dawo soyayya yana daɗi, yana komawa sabo. Faɗa is problem solving. Zo mu zauna, zo mu saba. Fighting is inevitable. Dole idan kana zaune da mutum za ku samu problem da shi. Especially mace. Mace idan kuna soyayya da ita, kana zaune lafiya da ita, za ta ƙirƙiro faɗa, za ta ƙirƙiro drama saboda ta gane cewa ya za ka yi reacting. Are you that strong? Are you that masculine? Kai namiji ne da ka ce namiji? Kai namiji ne da ka ce kai you are very strong, kai namiji ne? Bari ta yi testing ɗinka. Idan ta baka haushi ko ta yi creating ɗin faɗa, me za ka yi a wannan lokacin? Tana so ta gane wani irin kalmomi ne ko kuma ya za ka yi reacting. Kai komai aka maka za ka yi reacting ɗin shi ko kuma za ka zama emotional unavailability. Komai aka maka za ka yi reacting ko kuma za ka zama emotional unavailability. Idan misali ta creating maka faɗa, ka zama kana ƙorafi, kana bambami, kana yawan magana, kana da kaza. Instead of ta nemi ta baka haushi, sai ka zama kai control ɗin emotions ɗinka. Ka nuna ma wannan, ka nuna you don't want to engage. Ta creating faɗa, misali ta ƙirƙiro faɗa, ka ƙira ta, ta ƙi ɗauka, sai kai ma ka daina ƙiranta. Ko da zai kai 2 weeks, ko da zai kai 3 weeks, ko da zai kai 4 weeks, tana testing ɗinka ne, za ta zo ta ƙira ka. Me yasa ka daina ƙira na? A'a, ba na daina ƙiran ki ba ne. Wallahi kin san yanayin aiki, aiki ya min yawa ne. Amma kina cikin muhimman mutane a rayuwana. Bari zan ƙira ki zuwa anjima. Anjima ma ka yi ƙira, to za ta daina creating maka faɗa, za ta daina creating maka drama because ta san cewa ko ta creating drama ba za ta yi winning ba. Mata kawai suke creating ɗin faɗa a soyayya. Mace ana zaman lafiya za ta yi creating maka faɗa. Tana testing ɗinka ne. Mace za ta gwada haushinka, me yake baka haushi. Mace za ta gwada haƙurinka, me yake ba, me kana da haƙuri. Me nake nufi da haushi? Misali in ta baka haushi, za ka yi reacting, me zai fito a bakinka? Because the most strongest person is the person who control his anger. Wanda ya fi kowa ƙarfi shine wanda ya control ɗin haushinsa. Wanda ya zama baya iya control ɗin haushin shi kuma shi ake control ɗin shi. A happy man cannot be controlled. Duk mutumin da yake cikin farin ciki ba za a yi control ɗin shi ba. Duk wanda yake cikin baƙin ciki ana saurin control ɗin shi. Misali, wanda ake tsokanansa yana ƙorafi, ba za a daina tsokanan shi ba. Wanda ake tsokanan shi bai damu ba, za a daina tsokanan shi. Kun ga bambanci? To haka ma mace, mace ta sani in ta yi maka abin haushi, ta ga cewa dramanta ba zai yi ba, ta daina. So faɗa ba wani abu ba ne a relationship. Fighting is inevitable. Zo mu zauna, zo mu saba, harce da haƙori ma ana samun problems. Kar ka damu da samun problems a relationship. Wato yawanci maza ba abin da suke tsoro shine bana magana da yarinya na, anya kar ta kuɓuce min fa, kar wani ya fara soyayya da ita. Baya tunanin cewa yanda yake son ta haka take son shi. Ba za ka iya haƙuri ba. Idan ka gyara wannan laifin, to ka gyara zamantakewanku da shi. Yana da kyau wanda ka aura, wanda ka aure ta, ka fahimce ta, ka fahimci wa ka aure ta. Yana da kyau a kafin ku fahimci juna. Idan kuka fahimci juna, ran da ka aure ta za ka ji daɗin zama da ita. Amma kafin ka aure ta ba ku fahimci juna da ita ba, zai baka wahala kafin ka zo ka gane ta. Idan ka fahimci mutum kana da sauƙin zama da shi. In baka fahimce shi ba, zai yi wahalan fahimtan. Za ku jima ba ku fahimci juna ba. So tun daga wuri ka gane cewa ko da ta creating faɗa, wannan ba wani abu ba ne. If it will take you ko 2 weeks, 3 weeks ba ku yi magana ba, ya faru, in kun dawo soyayya zai yi kyau, soyayya zai yi daɗi, soyayya zai yi zaƙi. Saboda kowa ya gane kuskuren shi, laifi an gyara. So haka ne, fighting is good in relationship. You understand? Mace ba kamar namiji ba ne. Namiji baya creating ɗin faɗa ana soyayya lafiya. Ita kuma mace ma tana son ka, za ta yi creating maka faɗa. Idan mace ba ta faɗa da kai, tana faɗa da wani. Wanda yake faɗa da shi kuma shi take son shi. Akwai bambanci, zan yi, ya kamata in bambanta. Akwai bambancin da kuna faɗa da mace kowane rana, abu kaɗan za ka ba ta haushi, abu kaɗan magana kai yayi ke ma kin ci abinci faɗa. Komai how are you? Ranta ya ɓaci. Wannan ta gaji da kai ne, ta samu saurayi, sabon saurayi. Na sha gaya muku, idan mace ta samu sabon saurayi, wani ya shiga rayuwar mace, to za ta rage girmama ka. Idan mace ta rage girmama ka, rage maka biyayya, rage jin maganarka, Za ta fara jin maganan sabon saurayinta da ya zo. Za ta fara girmama shi. Ita kuma ta rage girmama ka, ta rage son ka, ta daina son ka, ta fara son shi. Because ita mace soyayya biyu, wanda in ta haɗa soyayya biyu, to wanda ba ta so shi zai sha wahala, shi za a tambaye shi kuɗi, shi za a ɓata mishi rai, shi za a mishi baƙin ciki, shi kuma wancan tana faranta mishi rai. Lokacin da ya fara soyayya da ita baka sani ba. Lokacin da yake zuwa gunta baka sani ba. Yana zuwa gidan sistanta suna haɗuwa suna hira, gidan antinta baka sani ba. Ya siya mata ƙaramin waya, tana da wani sabon SIM card, tana ajiye wayan a gida, baka sani ba. Suna chatting a WhatsApp. Dalilin da yasa baka sani ba saboda tana maka ƙarya. Kuma kai kana yarda, tana manipulating ɗinka da ƙarya kuma kana yarda. Shi yasa baka sani ba. So faɗa yana da kyau a relationship, amma bambanci faɗa shine duk wanda take creating maka tana baka haushi kowane rana, ita kuma wannan ta daina son ka ne, ta fara son wani. Because kamar yadda na gaya muku, a soyayya idan mace ba ta son ka fa, mace ba ta fitowa ta gaya maka cewa ba ta son ka, saboda kalman yana da zafi, ba ta son yadda za ka kalle ta. Sai dai ta nuna maka alama. Alama na farko shine za ta ringa baka haushi. Za ta ringa baka haushi. Duk abin da ka yi, in ka yi mata za ta yi saurin jin haushi. Ba ta ringa tambaya abu. In ka kawo abu mai muhimmanci za ta kau da magana. Abun da ya shafe ta ne kawai. Misali, ina son data, ina son anko. Idan ka kawo wani magana mai muhimmanci, kana so ta faranta maka rai, za ta kashe waya ko ba ta son wannan magana. Another thing da za ka gane ba ta son ka, za ta ringa billing ɗinka kuɗin karɓan kuɗin anko, kuɗi kullum data, kati, kuɗi, kullum kuɗi, ba ta da wani magana sai kuɗi. Ba ta son ka ne, malam. Alama ne za ka gane cewa wannan yarinyar ba ta son ka. Ita mace da ba ta son ka za ta ga tana da kwarjini da jarumtaka wurin tambayan ka kuɗi, babu shakka ba tausayi, saboda ba ta son ka ne. Ita kuma tana son ka, tana tausaya maka, tana kunyan ka, tana shakkan ka, ba fa za ta iya tambayan ka kuɗi ba. Saboda ita mace wanda ba ta iya tambayan shi kuɗi shine wanda take son shi. Wanda kuma take tambayan shi kuɗi ba kunya, alama ne na cewa akwai wanda ba ta iya tambayan shi kuma. Kai kuma tana tambayan ka saboda me? Ba ta tsoron ka, ba ta tsoron rabuwa da kai. Shi kuma tana tsoron rabuwa da shi, ba ta so ya kalle ta in a bad picture, prejudice. Ya mata kallon cewa ita makwaɗaiciya ne, ita tana tambayan kuɗi saboda tana son shi, tana aure shi, tana so ta aure shi, tana so ya mata kallo mai kyau. Ba ta so ya mata mugun kallo. Ya kamata ka san wannan, very important. Mata suna da, sai kana da female psychology. Idan baka da female psychology ba za ka taɓa fahimtar mace ba. Shi yasa yawanci nake recommending ɗin littattafai na. Akwai yadda ake fahimtar mace, akwai yadda ake sirrin mallakan mace, yadda ake tare mace, dabarun hira akan hanya, sirri wannan, yadda ake samun kwarjini, yadda ake dawo da tsohuwar budurwar da kuka yi faɗa, ba wanda ta yaudare ka ba. Ƙwaro a jami'a wani sabon littafi ne, yadda za ka zama ƙwararren ɗan kasuwa, yadda za ka zama ƙwararren ɗan siyasa. You understand? Akwai yadda ake hira da mace a tsokane ta, a bata dariya, dokokin soyayya. Akwai littafi wanda nake gina wanda ake soyayya har aure. Allah ya taimake mu. Duk wanda ya kalli wannan videos ɗin, akwai YouTube channel ɗina a ƙasan hotona. Da Allah ya je danna min subscribing na YouTube channel ɗina. Ina neman 100,000 subscribers, da kuma ya yi following ɗina a Facebook insha Allah. Allah ya taimake mu.